Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ina so in yi amfani da wannan dama in yi bayani akan circular motion. Kamar yadda muke gani, wannan motion ana magana akan an object moving with constant speed along a circular path is said to have a uniform circular motion. Idan ana magana akan circular motion, from the word, me ake nufi da motion? Mun riga mun san cewa idan aka ce motion, mun ce is a change of position from one point to another with time. Duk lokacin da ake canza position, idan ina tafiya yanzu tare da lokaci, wannan shine motion. Don haka tafiya misali ita ce motion. Don haka wannan aka ce circular motion kenan ana menene circular? Abinda a circle. Don haka tunda ana magana akan circular motion, wani abu wanda ke tafiya in form of cycle shine circular motion. Sai muka ce there are so many examples of this circular motion. Sai muka ce a stone tied to a string with a heel with his wheel in a horizontal or vertical cycle, kamar yadda yara ke wasa, su ɗaura dutse da leda su ɗora juya shi. Amma ina ne control ɗin wannan? Ga nan. Idan an ɗaura dutse yanzu ga leda, an ɗaura dutse ga zare ko wani abu, ga dutse nan an ɗaura misali a nan, nan ne control ɗin shi yake a nan. Kuma idan ana juya shi yana tafiya haka, yana tafiya haka, da za ka yi lokacin da za ka juya shi, nan ne center, nan ne control ɗin shi, amma shi zai ci gaba da tafiya. Alal misali, nan ne inda ka riƙe abun, amma shi dutsen, idan dutsen ne nan, zai dinga juyawa haka. Wannan tafiya ita ake ce ma circular motion. Then aka ce another example, aka ce satellite moving around the sun. Mun riga mun san cewa, na gaya muku kamar yadda nake cewa, yau idan Allah ya kai mu bayan magriba ko bayan isha'i, ka duba da daddare da sama da kyau. Idan ka duba da kyau, za ka yi observing wasu taurari suna kawo wuta suna ɗaukewa. Waɗannan ba taurari ba ne duka, menene? Satellite ne da antennas da ke can sama. Saboda haka ka sani cewa ba wai duka tauraron da kake gani sun ne tauraro ba. Taurarin Allah ba su blinking. Ka duba da kyau, wata zaka ga ta kawo ta ɗauki. Wayannan su ne duk satellite ne da a bisa, wadda da ita muke amfani muna kamo tashoshi muna iya gani. That is abin da nake so ku gane. So wannan movement ɗin da take yi ita wannan satellite ɗin around the sun, zagayen da satellite take yi ma rana, shi ma wannan zagayen is in circular, saboda ranar misali tana tsakiya, satellite ita ke juyowa. Don haka ya zama circular motion. Earth moving around the sun, juyawar duniya tare da rana. Ai duniyar juyawa da take, shi yasa rana ke tafiya tana dawowa. Juyawar da duniya ita ke juyawa in a position, juyawar da duniya take yi shi ke ba mu circular motion. And again, moon circling the earth, shi ma juyawar da wata yake yi ma duniya, shi ma wannan muna kiran shi circular motion. Muhallin shahid, menene circular motion? Duk wani abu wanda daga center ake control ɗin shi, abu na tsaye yana zaga. In yanzu na yi tsaye nan, wani yaro ya zo yana zagayo ne, irin wasan nan da ake yi ka dinga zagayen mutum yana tsaye, ya zama circular motion, saboda tsakiya nan ne direction ɗin wannan motion na. Ga misali nan yanzu, a misali ga yanan, idan muka dubi wannan diagram da kyau, muna iya mu gane cewa nan ne center ɗin. Don haka ga wannan object ɗin, shine aka kira wannan moving object, shi ke tafiya yana zagayowa. Don haka akwai wasu abubuwa, take note, idan ana magana physics za a ce ma ga wannan. Don haka yanzu bayan an ce ga abun nan, mu abun da physics suke yi, za su gano a to menene tafiyan shi, menene ta shi. Yasa aka ce physics is the branch of science that deals with science and measurement. Tsari ake so a ƙirga a ga menene ya yanayin tafiyan yake, shine physics din. So a physics a wannan muna cewa acceleration. Mun riga mun san cewa menene acceleration. Idan ana magana acceleration, an ce acceleration is the rate of change of velocity with time. So tunda mun ce acceleration velocity over time, on this case akwai velocity guda biyu, saboda movement ɗin da yake yi wannan object ɗin ya samu velocity ne, ya ƙara juya ya ɗauko velocity. Muna da v square all over radius, center, tsawon inda ya ɗauka daga position ɗin fixed point zuwa can, rabin shine radius, daga nan zuwa nan shine radius ɗinmu. Shi yasa acceleration of a circular motion, take note. Idan aka ce what is the acceleration of the circular motion, is the b square all over r. Take note of that. Another example, take note of this. Muka ce idan motion ɗin yana in this position, wannan tsakiyar shine centripetal, wannan gaba ɗaya daga can wurin zuwa nan shine centrifugal na ciki, centrifugal, centripetal na waje. Take note of this. This is motion in A cycle. Then centripetal acceleration, we already say it. Mun riga mun gani na cewa centripetal acceleration is equals to b square all over r, where b is uniform speed, r is radius in circular path, a is centripetal acceleration. Then centripetal force. Mun riga mun san menene force. Force is the product of mass and acceleration. Sai mu ce okay, force but centripetal is equals to mass times acceleration. Menene centripetal acceleration? Mun ce b square all over r. Don haka zai zama mb square all over r. Shi yasa muka samu wannan. Wayan ga wannan angular velocity. Mun ce mun san linear velocity v equals to s over t, and angular displacement theta is equals to s over r. And if we make r s subject of the formula, sai mu ce this divided by 1, s equals to r times theta, muna da r theta. Don haka b is equals to s over t. Menene s mu is r theta. Sai mu cire r theta mu sa makinta s din, r theta over t. Sai mu ce r dot theta over t duk guda ne. Me yasa? Saboda r times theta over t is the same thing as r theta all over t. Don haka b is equals to r omega. Menene kenan omega? Theta all over t, which is our linear speed. On our next lesson zan yi yanda ake calculation a samu acceleration, a samu centripetal force da kuma shi wannan linear speed. Kar ku manta ku yi subscribing da channel nawa, ku yi dropping comment naku. Na gode.